Rasha ta ce ta lalata jirage marasa matukan Ukraine da dama waɗanda suka ƙoƙarin kai mata hari a yammacin ƙasar ta. Sanarwar Rashan ta zo ne kwana guda bayan ta kai harin makamai masu linzami akan wani ƙauyen Ukraine da ya sanadin rasa rayuka mutum fiye da 50. Ƙasashen duniya dai na ta Allah wadai da wannan hari da Rashan ta kai. Yawancin waɗanda suka mutu sakamakon harin a ƙauyen na halartar jana'iza ne. Fadar gwamnatin Amurka ta bayyana harin a matsayin mai tayar da hankali. Shi ma Prime Minister Birtaniya Rishi Sunak ya ce wannan ya nuna irin rashin imanin Rasha. Hroza dai na cikin yankin Kharkiv da ke gabashin Ukraine. Amurka ta sanar da cewa za ta ci gaba da mayar da jiragen saman Venezuela gida bayan cimma yarjejeniya da gwamnatin ƙasar. Wani babban jami'i ya ce jirgin farko zai tashi nan da kwanaki masu zuwa ɗauke da 'yan Venezuela waɗanda suka shiga Amurka ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnatin Venezuela ta ƙi amincewa ta karɓi jiragen daga Amurka tun bayan da ƙasashen biyu suka samu matsala a 2019. A lokacin gwamnatin Trump ne ya ce baya ɗaukar shugaba Nicolas Maduro a matsayin halastaccen shugaban ƙasar. To amma dangantakar ƙasashen ta fara farfadowa cikin shekaru 2 da suka wuce. Wani rahoton asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce fiye da yara miliyan 43 ne suka rasa muhallansu a tsakanin shekarun 2016 da kuma 2021 saboda abubuwan da suka shafi tsananin sauyin yanayin da aka fuskanta. Irin wannan sauyin yanayi ya haɗar da iska da ruwa da ambaliyar ruwa da fari da kuma gobarar daji. Yawancin rabin waɗanda abin ya shafa a Philippines da India da kuma China suke. To amma kuma rahoton ya gano cewa yaran da suke zaune a ƙasashen kusurwar gabashin Afirka da ƙananan tsibirai su ne suka fi rauni. Rahoton ya kuma yi gargaɗin cewa yayin da a duniya ke ci gaba da ɗumama, akwai yiwuwar wasu yaran miliyan 100 ma za su iya rasa muhallansu zuwa nan da shekaru 30 masu zuwa. Laura Haley na daga cikin waɗanda suka rubuta rahoton, ta bayyana cewa
Children might become separated from their parents, from their
Ta ce yara za su iya kasancewa sun rabu da iyayensu ko ma masu kula da su. Za su iya fuskantar cin zarafi na zahiri ko kuma abin da zai shafi tunaninsu, kamar misalin idan suna ganin yadda muhallansu ke lalacewa ko kuma garinsu. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. A yayin da ya fara ziyara ta kwana 4 a yankin Latin Amurka, magajin garin New York Eric Adams ya shaidawa 'yan ƙasar Mexico a jihar Puebla cewa birninsa a cike yake kuma ba zai iya karɓar masu neman mafaka ba. Mr. Adams na magana ne da manema labarai a wani ɓangare na sanyaya gwiwar 'yanci ranar da ke shiga cikin birnin na New York. Ziyarar tasa ta zo ne a yayin da shugaban Mexico ya bayyana matakin Amurka na gina sabuwar ganuwa a iyakar ƙasar da ke kudanci a matsayin koma baya. Shi ma da yake jawabi ga manema labarai a birnin Mexico, ministan harkokin cikin gidan Amurka Alejandro Mayorkas ya bayyana cewa
There is no new administration policy with respect.
Ya ce babu wata sabuwar manufar gwamnati dangane da ganuwar. Zan ƙara maimaitawa, babu wata sabuwar manufar gwamnati a game da ganuwar. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya shigar da ƙara akan ayi watsi da tuhumar da ake masa game da katsalandan ɗin zaɓe saboda rigar kariyar shugaban ƙasa da yake da ita a lokacin. Mr. Trump ya ce shakkun da ya nuna akan sakamakon zaɓen 2020 yana daga cikin nauyin da ya rataya a kansa a matsayinsa na shugaban ƙasa wajen tabbatar da cewa an yi shi bisa gaskiya da adalci. A watan Maris ɗin shekara mai zuwa ne za a fara sauraron shari'ar, kuma shari'a ce da ta shafi mamayar da magoya bayansa suka kai majalisar ƙasar. Wataƙila lauyoyinsa su nemi a jinkirta shari'ar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Kuma kamar da watakila wasu suka ji a farkon shirin, ƙasashe da hukumomin duniya na ci gaba da Allah wadai da harin makami mai linzami mafi muni da Rasha ta kai wa Ukraine. Jami'an Ukraine sun ce harin da aka kai akan ƙauyen Hroza ya kashe sama da mutum 50, waɗanda da dama daga cikinsu suna halarta wata jana'iza ne. Kadar rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Harin na Hroza, ƙauyen da ke kudu maso gabashin Kharkiv a ƙasar ta Ukraine, wanda ya halaka akalla mutum 50 da aka kai yayin da ake taron jana'izar wani soja, ya kasance ne a yunkurin da Rasha ke yi na sake kwato yankin da ya kubuce mata a bara. A cewar ministan cikin gida na Ukraine ɗin, Ihor Klymenko, kusan babu wani gida da ba nasa a wajen da aka kai harin. Ma'aikatar tsaro ta Ukraine, wadda ta ɗora alhakin harin a kan Rasha, ta ce babu wani abu na soji a wajen da zai sa a kai harin.
Fadar gwamnatin Amurka White House ta bayyana harin a matsayin mai tayar da hankali da ban tsoro. Shi ko Prime Minister Rishi Sunak na Birtaniya cewa harin ya nuna irin tsabar dabbanci da rashin imani na Rasha. Da take magana da BBC, wata 'yar jarida mai fashin baki akan harkokin tsaro ta ƙasar ta Ukraine, Maria Albiba, ta ce bisa ga dukkan alamu wani ne ya shaida wa sojojin Rasha game da taron da kuma lokacin da ake yin sa.
We can presume that
Ta ce za mu iya cewa wani ne ya bayar da bayani akan waje da kuma lokacin taron waɗannan mutane.
Of the gathering of these people.
An dai kai harin ne yayin da ake ƙara nuna adawa ga masu neman dakatar da baiwa Ukraine tallafi a Majalisar Wakilai ta Amurka.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya yi watsi da bayanan da abokin takararsa na babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a zaɓen da ya gabata, Atiku Abubakar, ya yi cewa ya tattara isasshiyar shaidar da za ta tabbatar wa kotu cewa shugaban ƙasar ya gabatar da takardar shaidar karatun digirinsa ta bogi ga hukumar zaɓe. Shugaban Najeriya ya ce bakin alƙalami ya riga ya bushe dangane da gabatar da wata hujja, idan ma akwai ta, a shari'ar zaɓen shugaban ƙasar. Ga dai ƙarin bayani da Abdulaziz Abdulaziz, mai magana da yawun shugaban, ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Farko dai zan ce abin da shi tsohon mataimakin shugaban kasa ya faɗa kuma a ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata, mu a wurin mu abu ne na mu tausaya masa, kuma abu ne na a yi mashi jaje, saboda ya nuna cewa kwata-kwata yana cikin rudani, bai ma san abubuwan da suke faruwa ba. Ita jami'an nan da ake magana ta jihar Chicago da take ƙasar Amurka, a dukkanin takardu da dukkanin bayanai da suka fitar ko suka ba wa kotu, ba inda suka ce akwai takardar bogi ko kuma shi shugaban ƙasa bai yi wannan karatu a wajensu ba, ko kuma akwai wata alamar tambaya akan wani al'amari. Don haka shi mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar kawai ya yi maganganu waɗanda yawancinsu na soki burutsu ne, da ƙoƙarin kawai janyo ko kuma sa mutane su tausaya mashi, ko kuma ƙoƙarin yi wa mutane bayanan da za su dugunzuma su ko su kawo wani rashin fahimta. Amma a zahirin gaskiya babu wata magana ta a zo a gani ko kuma wani zargi na a zo a gani. Kawai dai borin kunya ne na wanda ya sha kayi, kuma har yanzu wannan abun yake bata masa rai, kuma ba shi da dangana da kuma yadda da kaddarar da zai yadda da abin da ya faru ya riga ya faru, ya wuce, ya jira ya gaba.
Amma kuma shi ɗan takarar jam'iyyar PDP ya ce yana da isassar shaidar da za ta tabbatar wa kotu cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da takardar shaida ta bogi ta karatun digiri.
To ai shi yasa nake ce maka ai yana cikin ɗimuwa, kuma abun a tausaya masa ne, domin ko da wanda bai karatun lauya ba ya san cewa kotunan da suke na ɗaukaka ƙara ba kotuna ne na yin shari'a ba, kotuna ne na duba shari'a, hukuncin da kotun ƙasa ta yi, domin a ga idan akwai kuskure a gyara ko kuma a canza wannan hukunci ko kuma a tabbatar da shi. Don haka in ma misali yana tunanin ya samo wata hujja, in ma da gaske ne ya samo wata hujjar da yake tunanin zai iya gabatarwa, ai bakin alkalami ya riga ya bushe, saboda lokacin saka wata hujja ko gabatarwa da kotu wata takarda ya wuce in ana maganar wannan shari'a ta zaɓen shugaban ƙasa.
Kenan ba ku da wata fargaba?
A babu wata fargaba, fargaban mai zami, saboda kamar yadda na faɗa, ita makarantar nan da manyan jami'anta da suka je kotu sun san hukuncin ƙarya a gaban shari'a, amma sun fito sun yi bayani na gaskiya wanda yake tabbatar da cewa dukkanin wannan zarge-zarge da ake yi magana ce kawai ta soki burutsu da bata da tushe bare makama.
Ko kwanan nan wasu jigajigan gwamnatin ku suna cewa ɓata lokaci Atiku Abubakar kawai yake yi. Wannan ba wata alama ce ta fargaba ba kuwa?
A to ai shine wanda aka ce wanka yana ɓata lokacinsa, ina kuma za ka yi fargabar abin da yake yi, saboda ai mun san cewa duk abin da yake yi ba shi da tasiri, ba shi da wani gurbi na shari'a, kuma ba shi da wani abin da zai tayar mana da hankali, domin ba abu ba ne da zai kawo matsala ko kuma ya kawo tangarɗa ko kuma ya jawo a ce wai ko an soke wannan zaɓe ko kuma an samu shugaban Tinubu da wani laifi, saboda dama babu laifin.
To Atiku Abubakar dai ya kira ga 'yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyun NNPP da Labour, wato Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da Peter Obi, akan su haɗa hannu da shi dangane da wannan fafutuka. Ya kuke kallon hakan?
A wannan ma duka wani abu ne waɗanda magana ce wadda take yasasshiya, domin yanzu ya kamata Atiku Abubakar ya gane cewa an wuce lokacin siyasa, kuma ya kamata a rufe babin siyasa yanzu a fuskanci babin gina ƙasa, kamar yadda shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sha faɗa.
Abdulaziz Abdulaziz, mai magana da yawun shugaban Najeriya kenan. To, har yanzu dai muna Najeriya, inda ake nuna damuwa tsakanin 'yan ƙasar, musamman mazauna birnin Legas, akan cewa tekun jihar ya zama wani wuri da wasu daga cikin mutanen da suka shiga ƙangin rayuwa kan faɗa domin kashe kansu bayan yanke ƙauna game da makomarsu a duniya. Gwamnatin jihar ta sanya wasu na'urori inda jami'an sintiri ke kaiwa da komowa domin daƙile ko rage wasu matsalolin da ke faruwa kan gadojin da ke gaɓar teku, wanda a wasu lokuta akan samu wasu mutane na faɗawa cikin tekun su kashe kansu da gangan. Wakilinmu na Legas, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoton.
'Yan Najeriya sun yi asarar adadin mutanen da suka yanke ƙauna da duniya domin kawo ƙarshen rayuwarsu a wutsiyar tekun Legas. Wasu kuma saboda agajin gaggawa da aka kai musu a kan lokaci, an samu nasarar ceto su. Ba abin mamaki ba ne akwai mutane waɗanda watakila sun tsunduma cikin tafki a lokaci da babu wanda zai gansu ko kuma kai musu ceto. Wannan wani lokaci ne da wani ya so faɗowa daga kan gada domin kashe kansa da gangan bayan da ya nuna cewa rayuwarsa ta ƙi daɗi. Wasu mazauna birnin Lagos sun bayyana cewa akwai dalilai masu yawa da suka haɗa da tsadar rayuwa da rashin sanin makomar rayuwarsu ko aikata wani abin kunya na daga cikin dalilansu.
I think mostly what causes people to want to commit suicide.
To, ina ganin mafi yawan abin da ke sa mutane ke son kashe kansu na faruwa ne saboda sun yanke ƙauna ga samun nasara a rayuwa. Na yi imanin cewa kunci da damuwa na faruwa daga lokacin da rashin kuɗi don kare kansu ya samu gurbi da rashin aikin yi. Lokacin da waɗannan suka samu gurbi cikin rayuwar mutum, suna jefa shi cikin kuncin rayuwa.
Any form of is born out of a case of hopelessness.
A nawa gani, duk wani nau'in kisan kai da wani zai aikata yana faruwa ne saboda yanke ƙauna daga samun rayuwa mai kyau ce. Wasu daga cikinsu akwai bashi a kansu da ba za su iya biya ba.